أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana masu albarka da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka a wannan safiya mai albarka, ina mana sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya mai albarka ta Juma'a, ina jin yau 21 ko da watan Rabiul Awwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shine daidai da 6 ga watan 10 shekara ta 2023 miladiya. A wannan masallaci mai ɗimbin tarihi na yaɗa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bisa kuma wannan munasaba ta aure da muka haɗu domin ta, ‘ya'yana, malamanmu kuma jagororinmu, wanda muke fata Allah Maɗaukakin sarki da ya sanya albarka a waɗannan auren raki, ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuriya ba. Alal haƙiƙa, zama irin wannan galibi abin da aka fi mai da hankali a kansa shine tunatarwa ga amare da waɗanda suke cikin gidaddaji da ma 'yan muna fata ko dan na gama sha Allah duk su ne a ciki a gurin. Allah ya azurta ku da mazaje na ƙwarai. Galibi tunatarwar da ake yi a irin wannan zama, ko akwai wani damuwa a sautin ne ke ƙara. Galibi a irin wannan zama ɗin, abin da aka yi mai da hankali a kan shi shine tunatarwa akan abin da yake da alaƙa da zamantakewar aure ɗin, ta ɓangaren abin da zai zamanto ya inganta ta, ya sanya ta ta zamanto akan koyarwa da tsari wanda yake addinin musulunci ya zo da shi, tsari wanda yake dukkanin ma'aurata ɗin za su ji daɗin rayuwa a ciki. Abu na farko da zan fara tunatar da mu shine mu sani cewa rayuwar aure ba wai rayuwa ba ce ta kara zube, rayuwa ce ta addini. Addinin mu, addinin musulunci, addini ne mai tsari, addini ne mai doka da ƙa'ida. Kar mu ɗauka cewa addini bai da ta cewa akan ya za mu zauna a cikin aurenmu. Idan har addinin musulunci ya koyar da kai yadda za ka ci abinci, yadda za ka kwanta bacci, yadda za ka yi mu'amala, to rayuwar aure min babi aula, saboda muhimmancin da take da shi a cikin addini, domin ita ce tushen al'umma. Daga ma'auratan nan guda biyu ake hayayyafan 'ya'ya waɗanda za su zamanto su ne ɗaiɗaiku a cikin al'umma ɗin nan. Da haka addini yana da ta cewa a ɓangaren zamantakewa na auratayya, tun daga yaya za a samo shi, ya za a fara shi, ya za a ƙulla shi, sannan ya za a zo a yi zamantakewa. Daidai da rabuwa in ta taso, addini ya faɗi yadda za a yi a rabu ɗin nan cikin risilama, ba tare da an ci mutuncin juna ko an yi abin da yake zai zamanto taɓa shakhsiyar juna ne ba a cikin zamantakewa ta rayuwa. Da haka dai saƙon da nake so mu fara fahimta shine komai da muke ciki na rayuwar mu, addini yana da ta cewa a kai. Shi sa cikin gata da ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana, sai ya saman mana ababen kwaikwayo a cikin rayuwarmu. Ɗan adam yakan zamanto cikin sauƙi ya kwafa, ya koya daga ɗan adam ɗan uwansa, sama da kasancewar a ce maka yi kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza. Shi sa cikin hikima sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mana manzanni daga jinsinmu domin ya mana sauƙi kwafa daga gare su, samun fahimta daga gare su. Inda Allah ya kawo manzanni daga wani jinsi na daban, to ta iya yiwuwa su zo da abubuwan da za su zamanto mu sun wahalshe mu, domin mun sha bamban a ɗabi'a. Amma da suka zamanto ɗan adam ne irin mu, sai zamanto muna gani daga gare su, muna kwaikwaya. Wannan shine gata Daga cikin tarin gata da addinin musulunci ya yi mana na saman mana da ababen kwaikwayo. To mu sani, duk wani abu na alkhairi da muke ganin muna nema ko muna muradi ko muna kwaɗayi a cikin zamantakewa ta aure, to addinin musulunci ya saman mana da waɗanda za mu kwaikwaya daga gare su. Shi yasa ni har kullum nakan ce, idan ana magana akan mace ta gari, ana magana akan mace a bar kwaikwayo, ana magana akan mace wadda ta san kanta, mace a ba alfahari a gurin miji, mace wadda take shiga kowane lungu da saƙo na rayuwar miji, take taka rawa a ciki. Wata rana ita ce mai taka rawar uwa, wata rana ita ce mai taka rawar ƴar uwa, wata rana ita ce mai taka rawar kaka, wata rana ita ce mai taka rawar abokiyar shawara, kuma dai tana nan a matsayinta na mace. To ban ga misalin da ya wuce na Khadija radiyallahu anha wa arbaha ba, domin duk abin da ake buƙata na mace a matsayin matar da za ta zamanto abar dogaro gurin a jingina mata kula da jan ragamar gida, gurin tarbiyyar 'ya'ya, gurin ɗaukar nauye-nauye da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora ma wa mace, to da na Khadija radiyallahu anha ta tattara su, ta haɗa har da ƙari. Shi yasa in kina so ki samu nasara a cikin zamantakewa ta aure, ko ma ki bibiya ki gani yaya waɗannan nagartattun mata, ita da sauran matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suka rayu da shi. Ba za ki samu mafita a gurin 'yan zamani ba idan kika ce da zamanancin kaɗai da suke da shi za ki ɗauka ki ɗauke shi a matsayin wannan ne abin kwaikwayo a gare ki. Ba za ki samu mafita akan matsalolinki ba in kin ɗauka cewa kaɗai zamananci da wayewar zamani ita ce za ta yi miki maganin matsala. Wallahi ba za ki samu ba. Dole sai kin koma mai addini ya ce, me waɗannan nagartattun mata suka koyar, to sai ki kwafa daga gare su, ki bi ayyukansu, ki ƙoƙarin sanya su a cikin rayuwarki, sai ya zamanto kin samu nasara da mace take buƙata ta samu a cikin zamantakewar ta aure. Don haka mu ɗauka cewa na Khadija radiyallahu anha ita ce zaman mu na yau. Za mu bibiya mu gani misalai a cikin zamantakewarta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wace irin gudunmawa ta bayar, sannan wani sakamako ta samu, domin ta samu gwaggwaɓan sakamako. Ya ishe ta samun sakamako kaɗai yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙaunace ta a rayuwarta, ya ƙaunace ta bayan babu ita, ya yi riƙo a kan abin da yake ya sani a kanta na nagartattun halaye da kyawawan ɗabi'u. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mata ƙauna wadda take ta musamman. An tambaye shi yana magana akan Nana Khadija, ce inni ruziqtu hubbaha, ni kan an azurta ni da ƙaunar Nana Khadija, bayan kasancewar ba ta nan ƙasa ta rufe mata ido. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai ga yar uwar Nana Khadija Hala bintu Khuwailid radiyallahu anha ta zo tana neman izini ta shigo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga wannan neman izinin nata sai ya ji wani abu ya motsa a zuciyar shi na tunawa da Nana Khadija. Ga yar uwarta, ta iya yiwuwa sautin su yana kama, ta iya yiwuwa yanayin magana su yana shige, ta iya yiwuwa lafizan da ta yi amfani da su ya tuno mishi da Nana Khadija radiyallahu anha, sai ya girmama wannan sha'ani ya ce Allahumma Hala, ya Allah ka kasance Hala ce ta zo. Saboda wa ta samu wannan matsayin? Saboda yar uwarta Nana Khadija. Wannan hadisi ne ingantacce da Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi. Kazalika akwai wata riwayar wadda Nana Aisha radiyallahu anha dai take faɗa, take cewa Hala ɗin nan ta zo, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi farin ciki, ya girmama wannan zuwan nata, yayi wannan addu'a ta cewa Allahumma Hala, ya Allah ta kasance Hala ce ta zo. Nana Aisha ta ce sai abin ya motsa. Menene shi? Kishi kumallon mata. Ta san cewa wannan halar ba ita ce mahallin shahidin ba. Mahallin shahidin waye? Khadija radiyallahu anha. Da haka da ta ji wannan abin ya motsa mata, suke cewa kai kan magana ka kunna akan wannan dattijuwan ne, dattijuwan nan da babu ita ta riga da ta tafi, mai jajayen da shi, ma'ana haƙwaranta ma sun zube fa, babu fari akan dadashinta domin babu haƙwara. Kana ta magana a kanta ta riga ta wuce bayan Allah ya musanya maka da wadda ta fita. Tana magana a kan kanta.
A matsayinta na ita yanzu matashiyar mace wadda take kan ganiyar lokacinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah bai musanya min da makwafin na Khadija ba. Wannan fa ita ce Aisha wadda aka tambaye shi, ya Rasulullahi, wa ka fi so? Kai tsaye cewa Aisha. A cikin maza ya ce mahaifinta. Amma duk da haka a nan sai aka nuna mata wannan fa wani matsayi ne na daban wanda ke naki daban, ita nata daban, wanda yana daga cikin abin da mata ya kamata so tare mu fahimta a cikin zamantakewa, musamman ina muna da abokan zama. Namiji zuciyar shi ba irin ta mace bace ba. Ke ce shi kadai ne filo, shi ne sarkin, shi yake mulkar zuciyar gaba ɗaya. Amma shi da Allah madaukakin sarki ya san ɗabi'ar su maza ta cewa za su iya haɗa mace sama da guda ɗaya a zukatansu, kuma kowace da matsayin da take da shi, kowace da kimar da take da ita, kowace da alfarmar da take, kuma kowace ana santa. Kuma zan san da ake wance ba irin shi ba ne ba ake wance. In kika gane haka sai ki zauna lafiya. Da haka a cikin wannan mu fahimci yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mawa na Khadija matsayin, ya nuna mana na Aisha matsayin da Nana Khadija take da shi a ganta. Kazalika akwai riwaya wadda ta zo a cikin Sahih Bukhari inda Nana Aisha din da take cewa Khadija, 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 ka annahu lam yakun fi dunya imra'atan illa Khadija. Kai ka ce babu wata mace a duniya ne sai Khadija, kullum maganar ta, kullum maganar ta, kaza kaza kaza. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innaha kanat wa kanat wa kanat wa kana li minha walad. Khadija abin da yasa kika ji ina ambatar ta, ta kasance kaza da kaza da kaza da kaza, kuma Allah ya azurta ni da 'ya'ya daga ita. Ya zan yi in mance da ita? Ya zan yi ba zan ambace ta ba, tun da ta zauna da ni da ishra wadda take mai kyawu, ta mu'amalance ni da kyakkyawa, tana da wasu abubuwa wanda take ɗanta da su na musamman sama da sauran mata na. Dole ne ya kasance ina tana ta kuma ina ambatanta. Nana Aisha radiyallahu anha ta kuma cewa a cikin hadisi wanda Imam Muslim ya fitar da shi, ban taɓa kishi akan wata mace irin kishin da na yi akan Nana Khadija radiyallahu anha ba. Tace gashi dai ba mu zamantakewa tare ba, domin lokacin da Nana Khadija ta riga da ta rasu, Nana Aisha ina take? Tana gidansu, tana can, ba lissafinta a cikin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu ita. Amma ta ce ban taɓa kishi akan wata mace cikin matan manzon Allah ba irin kishin da na yi akan Nana Khadija radiyallahu anha. Ta ce manzon Allah zai kasance zai yanka tinkiya, idan ya tashi zai yi rabo, wannan tinkiya zai bayar, zai ɗiba ya ce gashi aje a kai mawa ƙawayen Nana Khadija, wannan a kai mawa ƴan uwan Nana Khadija, wannan a kai mawa kaza na Nana Khadija. Shine har wata rana ita ma din a cikin riwaya da take faɗa ta yi fushi, ta ji babu daɗi a ranta na kan wannan. Shi kenan dai kullum akan Khadija da abin da yake da alaka da ita da kaza da kaza. Shine ba ta amsa ta wancan hadisi da muka buɗe da shi, inni rizqtu hubbaha. Don haka wannan duk yana nuna mana irin matsayin da Nana Khadija take da shi. Bayan ta yi wafati, manzon Allah bai mance da ita ba da ɗai, ba wai kaɗai ta fuskar mutanen da take mu'amala da su ba, a'a, har ta fuskar abubuwan da ta yi mu'amala da su a cikin rayuwa waɗanda ba ɗan adam ba. Domin akwai lokacin da aka yi yaƙi, an kamo mushrikai a matsayin ribatattun yaƙi, mushrikan Maka, wanda a ciki akwai sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mijin ƴar shi Zainab bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan ribatattun yaƙi suna nan a garin Madina. Sai manzon Allah ya ba da shela, wanda yake so ya fanshi ɗan uwansa to daga Makka ka turo abin da zaka fanshi ɗan uwanka da shi, wanda kuma bai fansa ba to ai riƙe su a matsayin bayi. Da ka sai wannan ƴa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta duba ta ga me take da shi mai kima, mai nauyin da zai zamanto ya fanshi mijinta a ya dawo a matsayin bai kasance a matsayin bawa ba, ya dawo mata a matsayin cikakken ɗa kuma miji na aure. Da haka sai ta duba, sai ta ɗauki wata sarƙa ta wadda mahaifiyarta na Khadija radiyallahu anha ta yi mata kyautar ta lokacin da za a yi aurenta domin ta fanshi mijinta Abil As. An kawo waɗannan saƙonni daga garin Makka na fansa da za a yi. Manzo Allah ana ta ɗaga wa wannan saƙon wane ne domin a fanshi ɗan uwansa wane, ko a fanshi kaza ɗin shi wane, ko a fanshi babanta, ko a fanshi kaza ɗinta. Ana ɗaga wannan sarƙa, manzo Allah kai tsaye ya gane wannan sarƙar wace ce, saboda ƙaunar da yake yi mata. Daidai da sarƙar ta bai mance ba. Yana gani sai zuciyar shi ta launi, ya san daga ina saƙon yake, domin ya san wannan sarƙa Zainab aka ba ma wa ita. Amma Saboda taushin hali irin nasa, saboda nagarta irin tasa, in ya so shi ne shugaba jagora zai ce ga yadda za a yi, amma sai ya bi cikin tawadu irin nasa ya ce in kun so ku ban mata sarƙar ta, ku sakar mata mijinta, saboda yana jin zafin wannan sarƙa ta tafi a haka. Sarƙa ce mai tarihi kuma ya tabbatar a bar soyuwa ce ga yashi Zainab radiyallahu anha. Don haka sai sahabbai suka bar wannan sarƙa kuma aka saki Abilas ya koma garin Makka. Ku gane misalin da nake nufi a nan gurin shine sarƙa ce ta gani, amma ya tuna sarƙar wace ce wadda ba a damu da ita ba za a yi mata haka bayan shekaru da rasuwarta, amma an riƙe abin da ta yi amfani da shi. To duk waɗannan abin da ya sa ne mana mabuɗi da shi, ‘yan uwa, don mu sani ga duk mace mai hankali abin da ya kamata ta tambayi kanta ta ji a cikin zuciyarta, ta zauna ta yi tsayi: ya akan ya na Khadija ta samu wannan matsayi? Wani irin abubuwa ta aikata wanda ta samu wannan matsayi a gurin manzon Allah? Tsawon shekaru yana ambatanta, tsawon shekaru yana sadar da zumuncinta, tsawon shekaru yana girmama abokan mu'amala da ita, tsawon shekaru yana kaza yana kaza. Me kai ta aikata ta samu wannan matsayi? Mun san dai ba zai zo haka nan ba, mun san ba zai yi a ce shi kenan kawai a ci bilis ta samu wannan matsayin ba. Baiwar Allah nan ta yi wafati kafin hijira da shekara 3. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri mataye kaza bayan babu ita, ya auri wanda ba su kai ta shekaru ba, ya auri wanda suke masu kuruciya, ya auri mata daban-daban, ɗabi'u daban-daban, yanayin halitta daban-daban. Kai a ciki ma ga shalelan sana na Aisha radiyallahu anha, macen da ita kaɗai ya aura a matsayin budurwa mai ƙananan shekaru irin nata, ga ta ƴar masoyinsa, amma duka wannan yanayin da ya samu bai mantar da shi wace ce Khadija ba, bai mantar da shi soyayyarta ba, bai mantar da shi matsayinta ba, bai mantar da shi girmanta ba. Wannan sai ya samu mu zauna mu ce kai, akwai sirri a cikin wannan rayuwar wannan baiwar Allah. Menene ababen da ta aikata domin mu ma mu kwafa mu sanya su a cikin zamantakewar aurenmu domin mu yi rayuwa mai daɗi a cikin gidaddajin aurenmu, mazajen mu su sami amintuwa da mu, sannan kuma ran da aka ce babu mu, mu ma koma dace mu samu kyakkyawan ambato, mu samu addu'a mai tsayi da za ta riƙa bin mu daga mazajen mu. Da haka mu shiga sirar wannan baiwar Allah a taƙaice da kuma zaƙulo irin mawaƙif ɗin da take da shi a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mu gani wanda ya kamata ta zamantowa kowace mace musulma abin kwaikwayo kuma abin ɗaukan misali a ciki domin rayuwa dai ta inganta. Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha ita ce mace ta farko ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai taɓa auren wace mace gabaninta ba. Duk da yake akwai fariqus sin tsakanin su, ma'ana rata na shekaru. Daga cikin maganganu waɗanda suka fi shahara shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta yana shekaru 25, sa'ilin da kuma ita shekarunta yake shekara 40. Shekara nisan shekaru nawa a tsakani? 15. Kamar yadda na faɗa, akwai wasu maganganu daban na malamai, amma ba za mu mutsanta a nan batun da ba shine asalin mahallin shahid ɗin da mun dai san akwai fariqus sin tsakaninta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mace ce wadda Allah madaukakin sarki ya mata baiwa da dukiya domin ƴar kasuwa ce. Ƴar kasuwa ta fuskar ba ita take fita ta yi kasuwancin da kanta ba, tana ɗauka daga cikin mazaje wanda za su fita su je su yi mata wannan hidima ta neman kuɗi, su samo mata riba, su kawo mata ta biya su ladan wannan hidima da suka yi mata. Manzo Allah yana cikin waɗanda ta yi mu'amala ta kasuwanci da su domin ta ji daga kyawawan ɗabi'unsa wanda yake ya shahara tun gabanin a aiko sa a matsayin manzo, mai gaskiya, mai amana, mai kawaici, mai kaza, mai kaza, mai kaza, cikin nagartattun halayensa da suka shahara a cikin garin Makka a tsakanin ‘yan uwansa da danginsa da ‘yan garinsu. Da haka wannan ɗabi'u da ta ji na manzan Allah sai ta amintu, ta janyo shi a matsayin ta ɗora shi ya ja ragamar tawagarta ta kasuwanci wadda aka tafi da ita ƙasar Sham, aka je aka yi mata kasuwanci tare da wani baranta wanda ake ce mishi Maisara. Sun je sun yi wannan kasuwanci sun dawo, sai ya zamanto a tarihin kasuwancinta ba ta ɗai mata tafiya ta fatauci wadda ta samu alkhairi da ribar da ta samu a cikin wannan kasuwanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya jagoranta ba.
Riba ta ƙaru, yadda aka saba a ga abin da ake samu ya ninka wa haka. Sannan ƙari kuma, shi wannan bara nata da ya dawo sai ya zo yake ba ta labari na irin abin da ya gani na kyakkyawan ɗabi'u daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaskiya da amana da kyautata mu'amala da kaza da sauƙin hali da tawadu'u da bin al'amura a sannu da kaza da kaza. Ya taho yana ba ta labari, kai, ai bawan Allah nan gashi halin shi kaza, ai halinsa kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Don haka da jin wannan labarai da ta yi da kuma wannan alkhairi da ta gani, sai ta ga ita fa zuciyarta ta soyu zuwa ga wannan bawan Allah ya kasance abokin rayuwarta. Haka sai ta bijirar da bukatarta a gare shi. Wannan buƙata ta samu ne saboda waɗannan kyawawan manufofi. Ina da dangantaka da kai ta jini a garin Makka, ma'ana akwai kusanci na jini tsakaninta da shi. Kai mai matsayi ne a cikin mutanenka, matsayi ta fuskar cewa kana da kyawawan ɗabi'u, kana da kyawawan halaye, mutum ne kai mai amana, mai kyakkyawan ɗabi'u, mai gaskiya a cikin magana. Ta haka ta ji ta nutsu da waɗannan ɗabi'u ya kasance ɗabi'u ne na mijin da za ta zauna da shi a matsayin abokin rayuwa. Gabaninsa ta auri mazaje guda biyu, amma wannan sai ta ga cewa ga mijin da ya dace da ita a daidai wannan lokaci. Da haka da ta bijirar da buƙatar ta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya amsa da yanda da yake a al'ada, kuma addini ya tabbatar da haka din. Ko da bayan aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, iyayensa sai suka je suka nema mushi aurenta a gurin amminta Amr bin Asad bin Abdul Uzza. Wannan iyaye nasa ya hada da Aba Talib da Hamza da Abbas, suka tafi suka je suka nemi auren Nana Khadija a gurin aminta, kuma aka ba su aure, aka kulla aure. Da haka wannan shine tarihi a taƙaice na samuwar kulluwar aure tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Nana Khadija radiyallahu anha. Wannan rata na shekaru da yake a tsakaninsu bai yi tasiri na rashin samun aminci a cikin zamantakewar su ta aure ba, bai yi tasiri ba, domin kasancewarta ta girme masa da wani adadi na shekaru bai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasa samun nutsuwa da ita ba. Kasancewar ta taɓa auren wasu maza gabaninsa bai sa ya kasa samun nutsuwa da ita ba, kuma ita ma wannan bai sa ta kasa tattara hankalinta gurin kula da mijinta da kula da gidanta da sauke nauyin da yake a kanta a matsayinta na mace nagartacciya ba. Kasancewarta mai tarin dukiya wadda ake lissafa ta cikin mata maɗaukaka a cikin garin Makka bai sa ta yi girman kai ga mijinta ba. Ai kai ɗin nan har fa wakilta ka na yi akan dukiyata, na sa ka kaje ka neman min kuɗi ka kawo min kayi kaza, to don haka yanzu sai yanda na ce, mijin hajiya ko da ake cewa, bai sa ta yi haka ba. Ta yadda cewa ita mace ce kuma a ƙarƙashinsa take, sai ta zamanto mishi ni'mar zauja, madalla da ita a matsayin mace wadda ta samar da mijinta sakina da kwanciyar hankali, uwar ƴaƴansa, domin ita ce take da rabo mafi rinjaye na ƴaƴan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya tak ne ba nata ba, Ibrahim, wanda yake ɗa ga Mariyatul Qibtiyya radiyallahu anha, amma ita ce ta haifa mishi ɗa da yake Alqasim, ita ce ta haifa mishi ɗa Abdullah wanda ake ce mishi At-Tahir, ita ce ta haifa masa ƴaƴansa mata da Zainab da Ruqayya da Fatima da Ummu Kulthum, duka ita ta haifa masa waɗannan ƴaƴa. Da haka sai ta zamanto madalla da ita a matsayin uwa, madalla da ita a matsayin mata wadda take wani dangi kuma mai abin hannu, wadda da wannan bai rufe mata ido ta kasa yin biyayya ta wuri ba. Malamai masu bibiya na irin mu'amala da zamantakewa da ya gudana tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Nana Khadija suna cire wasu gaɓoɓi waɗanda suke masu muhimmanci a cikin, suna ga lalle a nan gurin Nana Khadija ta samu sirri na matsayin da ta samu a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko wanda yake ya kamata a jinjina mata akan shi kuma a ambace shi a karo na farko shine ita ce wadda ta fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka aiko mishi da wahayi a karo na farko, yana a kogon Hira, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Karo na farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibril, hali na firgici da tashin hankali da tsoro Manzo Allah da ya tashi ɗan garin Makka ne, ɗan dangi, ya ce barin tafi gurin baffana ba, barin tafi gurin innata ba, barin je gurin gwaggona ba, barin je gurin abokina ba, gurin waye tafi? Matarsa. Ya koma gurin Nana Khadija radiyallahu anha, ya shiga a firgice, zammiluni zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni, saboda irin cikin halin tsoro da tashin hankali da ya shiga. Nana Khadija radiyallahu anha kai tsaye ta bi umarnin da buƙatar da ya zo da shi. Sai da ya samu nutsuwa, hankalin shi ya tattara guri guda tukunna, sannan yake gaya mata, laqad khashitu ala nafsi, ina jiya wa kaina tsoron al'amarin da ya faru da ni inna. Kin ji, kin ji, kin ji, kin ji, kin ji, kin ji abin da ya faru da ni, al'amarin da ban saba gani ba, ban taɓa gani ba, ban ji labarinsa ba, al'amarin da yake ya saba wa ɗabi'a ta ɗan adamtaka da yau da gobe ake gani, dole ɗan adam ya ji wa kansa tsoro. Nana Khadija bata zamanto mace wadda take idan al'amari ya zo a ruɗe, a rasa ina mafita, a shiga tashin hankali, ai kaza ba. Sai ta ƙarfafe shi, ta ce kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada, ina Allah madaukakin sarki ba zai taɓa wulaƙanta ka ba. Ta dawo mishi da fiqa bin nafs, ka yadda cewa Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Wannan fa mu gane ana magana ne tun kafin biyarsa, domin wannan shine wahayi na farko, amma take sanya mishi wannan al'amarin na yadda da kai a cikin zuciyarsa domin ya dawo ya ƙara samun jin cewa eh, yana da wata katanga ko wata kariya ko wani rigakafi akan abin da yake jin tsoro ɗin nan zai auku da shi. Innaka latasilur rahim, kai ɗin nan mai sadar da zumunci ne, mana kana da alkhairai daga cikin su, kai mai sada zumunci ne, wannan aiki ne na ƙwarai. Wa tahmilul kal, kai ɗin nan mai ɗaukar ragama ne na al'amura waɗanda ma ba su shafe ka ba ake zuwa maka da su, ka taimaka wa mutane, ka shige musu gaba, ka ɗauki nauye-nauyensu wurin biyan bukatunsu da yaye musu abubuwan da suka yi su kunci a cikin rayuwa. Wa taksibul ma'dum, kai ɗin nan mai taimakawa wanda ba yi da shi ne, ka nema da guminka da abin hannunka ka biya wanda ba yi da shi buƙata. Wa tuqri dayf, mai kyautata wa baƙo ne kai cikin halin karamci na Larabawa da suke da shi. To manzo Allah ya siffanta da na musamman a wannan lokacin, idan kai baki kana kasancewa mai karrama su, mai girmama su, mai mutunta su. Wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, dukkanin wani abu wanda yake na gaskiya ne in an zo da shi to kana tsayawa a ɓangaren gaskiya ne, baka biye wa son zuciya, baka biye wannan nawa ne wannan ba nawa ba ne ba, in naka mai mara gaskiya ka ce a wannan aikin da nawa ne shi kenan hannu ya san na gida. A'a, duk abin da yake na gaskiya in aka zo da shi a cikin al'ummarka to kana tsayawa ka jajirce ka dage akai. Ku duba ku ga yadda ta zubo mishi waɗannan sifat, da ta gama mishi wannan bayani, ta dawo da shi cikin nutsuwar shi ko ba ta dawo da shi ba? Ta dawo da shi. To bata ce shi kenan mu bar al'amarin ba, sai aka shiga kuma neman mafita. Haka sai ta ce akwai ga ɗan uwana Waraka bin Nawfal, mu je mu ba shi labarin wannan abu da ya faru, domin dai shi wannan mutumin ya kasance ta nassara fil jahiliya, mabiyi ne na addinin Nasara tun a wancan lokacin kafin zuwan musulunci, da haka yana da sani, yana da ilimi a irin wancan lokacin. Mu je mu gaya mishi abin da yake a tare da kai ɗin nan ya faru. Dattijo ne, duk da dai gashi ya makance, amma yana da tarin sani da in muka je muka gaya mishi zai iya gawo mana mafita ko kuma mu samu wani abu da zai haskaka mana yanayin yadda muke ciki. Suna zuwa gurin ɗan babban nan nata Warqa bin Nawfal, suka hakaita mishi gashi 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 gashi, wanda a gurin shi ne aka fara samun fassara ta farko. Wannan al'amari al'amari ne mai girma yake tafe da kai, ina ma lokacin da al'amarin nan zai bayyana ina da ƙarfi na da zan taimaka maka, aiko da na kasance cikin masu taimaka maka gurin samun nasara akan wannan al'amarin da zaka zo. Mahallin shari ɗin mu ba wai mu kawo kissar ga baki ɗaya take daki daki ba, amma mawaƙif ɗin da Nana Khadija ta ke da su a cikin wannan al'amari tun a farkon samuwar musulunci. Da manzo Allah ya zo da damuwa a firgice, lulluɓe ni lulluɓe ni, ta ce kai mai gida wannan ya haka ne, me ka zo da shi bakon al'amari, ba ka da lafiya ne kanka ɗaya kuwa? A'a, buƙatar da yake da ita ta samu nutsuwa, sai aka bari sai da ya samu nutsuwa, ba sai da shi da tambaya me ya faru ba, ya aka yi, sai da dan kansa ya ba da labari. Je ba da labarin kuma bata ce kai mu kanta mu ta same mu yau mun shiga ina za mu sa kanmu ba, sai ta ƙarfafi zuciyarta saboda ta ƙarfafi mijinta a irin yanayin da yake ciki.
Ta faɗa mishi kalmomi waɗanda suke za su sa ɗan adam ya samu ƙwarin gwiwa a kansu, na irin alkhairai da kake da shi, na irin ɗabi'u da kake da shi. A bisa wannan ni ina ganin mu kyautata zato Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Sannan ta taya shi gurin neman mafita. Abin da nake so in ce da amarya da duk mai sauraro na shine mace ta zamanto mai taimakon mijinta a kowane irin bigire yake ciki na rayuwa. Kar ki ɗauka ke daban shi daban, kar ki ɗauka wannan akwai wasu al'amura shi suka shafa kaɗai babu ke a ciki. A'a, nasarar shi taki ci, yayin da faɗuwar shi ta wace ce? Taki ci. Ta haka ki shiga cikin rayuwarsa gwargwadon hali ta fiskokin da kike da dama domin kawo mishi ɗauki da mafita akan abubuwan da suke mishi suka shige mishi duhu ko suka zamanto mishi barazana ko ƙalubale a cikin rayuwa. Kuma kar ki ɗauka wai sai kin shiga kin yi kaca-kaca, kin ce kaza kin yi kaza. Akwai nau'in matsalolin da ta iya yiwuwa idan miji bai sako ki a ciki ka'in da na'in ba, wasu abubuwa ne da suka shafe shi shi da 'yan uwa ko da abokan mu'amala a waje. Kin san da zaman wannan matsala, amma yanayi ba zai bayar ki shiga cikin al'amarin ba, to sai ki taimaka mishi ko da da addu'a ne, domin wannan shi ma taimako ne. Amma kar ki ji cewa ke daban mijinki daban. Ki sa mijinki ya ji a zuciyar shi bisa ɗabi'unki da maganganunki cewa har kullum maslahar shi ce a gabanki. So kike ki ga ya samu nasara, so kike ki ga ya cimma abin da ya sa a gaban alkhairi, so kike rayuwar shi ta inganta, so kike ya rabauta, so kike ki ga ya zamanto nagartacce. Amma idan ya zamanto kullum kina nuna halin ko in kula, matsalar ka daban tawa daban, abin da yake gaban ka daban nawa daban, namiji zai ji a ran shi cewa ke ba kya a cikin rayuwar shi ne, kun haɗu ne a wasu bigire kaɗai, amma a sauran bigire rayuwar shi daban taki daban, wanda wannan ba daidai ba ne ba. Ki ƙarfafi mijinki da kalmominki domin kina da tasiri mai yawan gaske a cikin seta tunaninsa da ƙarfafa mai gwiwa akan abubuwan da ya sa a gaba na rayuwa. A ɓangaren addini ne, a ɓangaren abubuwa ne na rayuwa, nema ne, ko menene na alkhairi, kina da gudunmawar da za ki bayar. Ƙarfafarsa, idan mutum ne mai raunin ibada za ki iya ƙarfafarsa, idan mutum ne mai raunin zumunci za ki iya ƙarfafarsa, idan mutum ne mai raunin sauke haƙƙi na iyali za ki iya ƙarfafarsa cikin dabara da hila. Amma abin da ake so a fahimta ko mace ta fahimta shine namiji yakan ɗauki abin da aka biyo mishi da shi ne ta hanyar lalima sama da abin da aka biyo mishi da shi ta hanyar ƙarfi da nuna isa. Idan da Nana Khadija ta yi amfani da kalmomi daɗaɗa waɗanda suka samar da manzon Allah nutsuwa, kuma ta kawo shawara kuma aka yi aiki da shawara, saboda ta yi amfani da lafazin da ya kamata. Da irin haka ne mata da dama suke yi ma maza tasiri, sai kiga ana cewa sai abin da ta ce, in abu ake nema a gurin shi sai an bi ta kanta in ana so a samu nasara, sai a ɗauka wani abu ne. A'a, sanin ta kamata ne, amfani da kalmomi waɗanda suke suna nutsar da zuciyar namiji, kuma ta gina ma wa kanta wata fada da shimfiɗa ta musamman ta nutsuwa da aminci a zuciya. Shi sa idan ta zo da al'amura sai zamanto an karɓa da gare ta. Don haka ki zama wa mijinki wani makamashi na alkhairi, ki ƙarfafe shi akan abin da yake ciki ya sa a gaba na neman nasara a rayuwa, da kuma neman ƙarfafarsa akan abin da yake kyautata alaƙarsa ne da Allah Maɗaukakin sarki. Ki zamanto wa mijinki wata maɓuɓɓuga ta nutsuwa. Duk abin da ya zo da shi na damuwa, kar ki ruɗe ki daburce, ko da abin ya ɗaga miki hankali ki haɗiye naki. Domin akwai lokacin da mace take nuna jarumta sama da namiji. Maza wani lokaci abubuwa irin wannan suna dagula musu lissafi, amma mu kuma mata a irin rauni namu sai Allah ya sa mana ƙarfi a wannan gurin. In kika haɗiye kika na ai ba komai ba ne, insha Allah za a wuce, za a kaza, sai kiga cikin lokaci kalilan mutum ya sassauto duk girman kuwa da abuwar da ya zo da ita daga waje. Wanda yake ganin al'amari ya cuɗe ni na rasa ya zan yi da kaza, kin ga wani ya mun kaza, mun kai ba a kyauta maka ba, amma to kai haƙuri, kai kan ai na san me haƙuri ne, ne juriya ne, ne kaza. Cikin kalmomin da za su sa mutum ya samu nutsuwa a cikin zuciyar shi, musamman lokacin da aka shiga wata azama, wani kunci, wani damuwa, wani kaza, wani kaza. Ki zamanto mai neman wa mijinki mafita, ba kawai in ya zo ya ce miki ga matsala da kaza da kaza, to Allah ya kyauta, wancan mai min abincin nan kin gama da fayil din. A'a, kar ki zama kawai mai jin labari shikenan kawai ke musamman ya kin shiru kin gama ji kawai ba wani fa'ida da za a samu a gurin ki, to zai daina gaya miki. Saboda kawai ya san ke kawai yanda kika san rediyo haka kika ɗauke shi. Idan ya gama jin sai rediyo ce ba a bata amsa ko in kika ji in labarin ala kyauta ne ki ce ala kyauta, in na dariya ne ki ce kada, in gidan rediyo sun san kin yi ba su san kin yi ba.
To kar ki zama wa mijinki irin haka. Abin da ake so in an ce ga abu, ga matsala, kai ko hira ce miji ya zo yana yi, taya shi ake yi. A yi ƙoƙarin idan wani abu ne na ba daidai ba ya bijiro a kawo mafita, idan wani abu ne na daidai ne a ƙarfafa, in wani abu ne da za a wayar mishi da kai a nuna mishi a'a ba kaza ba ne ba kaza ne, a yi. Wannan ita ce mace. Amma kar ki zamanto dunkun durumin an faɗa miki kawai ki shiru, ke ba wani intaji da za ki yi wa mijinki a gurin sai ta al'amuransa, to lallai akwai matsala. Kuma yau da gobe za ta sa mijinki ya fita daga iskar ki, ba zai riƙa sanar da ke abubuwan da yake ciki muhimmai na rayuwa ba. Kuma mu mata mun fi kowa ɗauka da zafi idan irin haka tana faruwa. Ni ba da ke na bakin kowa ba ka gaya min me kake ciki, yin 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 yin, kuma ke kika ja, saboda ba kya ba shi wani gudunmawa a ciki. Da haka dan yasa zai gaya miki? Ya kwammace ya je hira da abokai domin a gurin su ne zai samu mafita ko ƙarfafa gwiwa ko wasu al'amura gaba kamar waɗannan. Wannan game da wannan kissa kenan tana na Khadija radiyallahu anha wa ardaha. Abu na biyun da malamai suke faɗa shine na Khadija mace ce wadda take ta siffanta da haƙuri da riƙon alƙawari da jajircewa akan abin da ta sa a gaba, kuma abin da mijinta ya zo da shi ta tabbatar wannan maslaharsa ce. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa manzansa wahayi a karo na biyu, ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, tashi ka isar da wannan sako da aka baka, wannan aike da aka yi maka umarni, je ka isar da shi, kai kira ga mutane, ka nusar da su, ka kira su cewa a bauta wa Allah Maɗaukakin sarki shi shi kadai ba tare da an haɗa shi da wani abu a cikin bauta ba. Ya zo da bakon al'amari a cikin al'ummarsa, al'ummar da take tibiran cikin jahiliya da bautar gumaka. Da haka ya fuskanci ƙalubale da matsaloli masu yawan gaske. Ya zamanto al'ummarsa sun matsanta masa, ya zamanto an kushe sa, an kyamace sa, an yi kaza, an yi kaza, cikin abin da za su iya sama wa ɗan adam damuwa da kunci. A garin ku amma an kika, a garin ku an tozarta ka da munanan kalmomi da baƙaƙen maganganu, an kyamaci ma waɗanda yake sun zamanto sun shiga cikin al'amarinka. A garin ku an yanke maka duk wani abu wanda yake zai iya isowa zuwa gare ka na tattalin arziki da kai da duk wanda suke tare da kai, saboda a ƙuntata muku, a matsanta muku, ku bar abin da kuke ciki. A lokacin da aka yi ma musulmi wannan hisari, ma'ana wannan gashin kuma da aka musu na yanke musu duk wani abu na mu'amala ta cinikayya da mu'amala ta yau da gobe, na Khadija radiyallahu anha bata koma baya ba, ta yi amfani da dukiyarta da Allah madaukakin sarki ya azurta ta da shi gurin taimakon musulmi a wannan lokacin. Ta dinka ciyar da dukiyarta kyauta ga waɗanda suka musulunta, waɗanda ƴan uwansu sun guje musu, waɗanda ƴan uwansu sun takura musu, waɗanda ƴan uwansu sun matsanta musu. Me suke buƙata na abinci, me suke buƙata na abin sha, me suke buƙata na kaza da kaza. Na Khadija radiyallahu anha duk ta yi wannan. Da haka ta taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukiyarta. An shiga azama, babu abinci, babu kyakkyawan mu'amala, babu kaza, babu kaza, dole ɗan adam zai shiga damuwa. Sai ta zamanto manzon Allah wata maɓuɓɓuga ta samun nutsuwa. In shigo da damuwa ta waje, ga tasa, ga ta yan uwansa da suke masa, ga ta sabbansa da suka yi imani da shi, wance kaza yan uwanta sun mata kaza, wani yan uwan shi sun guje mishi, wani matar shi ta tafi ta bar shi, wani kaza, wani kaza, wani kaza. Idan ta shigo da wannan nauyin da yake a cikin zuciyar shi, sai ta zamanto mace ta ƙoƙarin taimakawa gurin kawo mishi nutsuwa, ɗauke mishi abin da zai ɗoge mishi kewa, ya sanya mishi farin ciki domin ya rage mishi wannan humum, wannan nauye-nauye da yake fama da shi a cikin zuciyarsa. Abin da kuma ake buƙata na taimako na dukiya daga waje, ita ma bata yi ƙasa a gwiwa ba. Za ka ki zama wa mijinki mai taimakonsa akan abubuwa na alkhairi da ya zo da su, ba wai kawai ki tsaya da fatar baki ba, da jikinki da gangan jikinki da aljihunki da komai ki taimaka wa miji. Irin wannan rayuwar da muke ciki yanzu ta azama da aka shiga, da dama daga cikin mutane yanayin abin da ake samu a da na alkhairai, yanayin abin da ake samu da na arziki yanzu ya ja baya. Sai ki zama to mai karfafan mijinki domin san da ake da shi an yi. Yanzu da aka shiga wani yanayi, kar ki ce ni ba zan iya ba, ni na gaji, ki ɗaga mai hankali, ki sa shi ya kasa nutsuwa. Wani ma in kika matsanta, in mai raunin imani ne, ya tafi ya je ya haɗa yake halas yake haram ya kawo muku. A'a, da samun irin wannan dogewa ta mace ta haƙuri da yin abin da yake ya kamata, maza da dama sukan samu setuwa akan abin da yake na daidai lokacin da suka fita nema. Kisa muna bibiyar kissoshi na mata magabata na ƙwarai da irin yadda suka zama wa mazajen su gurin ɗora su akan wannan tafarki, za mu sha mamaki.
Mace ce mijinta zai fita za ta ce mishi ka kawo mana daga abin da yake na halal, kar ka kawo mana daga nema na haram, domin za mu jure wa yunwa amma ba za mu jure wa wuta ba sakamakon cin haram. Irin wannan matan akwai su yanzu? To akwai kalilan ko ba za mu yanke tsammani ba. To muna so mu zamanto daga cikin kalilan ɗin nan waɗanda suke kullum fatan su shine mazan su su yi abin da Allah ya ce, abin da manzon sa ya ce, su ɗora su akan tafarki na daidai. Kan zamanto masu mutunta wa miji, za a yi da shi ki takura, ki ɗaga mai hankali, ki kaza ki kaza, mijin ki ya rasa inda zai sa kanshi, ya fita ya je ko na halal ne ko na haram ne ya kawo miki ke, ko ba abin da ya dame ki daga ina ya samu, matsalarsa ce, ke dai kawai ki biya buƙatar ki shine a gaban ki. To ba haka yake daga darussa na irin waɗannan nagartattun mata ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ya banta ya ce qad amanat bi iz kafara bi an-nas. Khadija ta yi imani da ni lokacin da mutane da dama sun kafirce mun, daga cikin danginsa da ƴan uwansa da dama sun kafirce mishi, amma ita ta yi imani da shi, ta yarda da shi tun a farkon al'amarin da ya zo da shi ma, tun yana ɗanyensa shatab, bata ji shakka a cikin zuciyarta ba. Wa saddaqatni iz kazzabani an-nas. Lokacin da ya zo ba da labari an yi min wahayi, an min kaza, muka kai mutane ina duk da gashi abin da aka sani a kansa na gaskiya ɗin nan, amma sai aka bijire wannan abin da ka zo da shi ne ba mu taɓa jin labarin shi, ba mu yadda ba, amma ita ta yadda da wannan abu. Yace wa satni bi maliha iz haramani an-nas. Ta ɗebe min kewa da dukiyarta lokacin da mutane suka haramta min dukiyarsu, suka ba suka ki, aka ki a taimake ni, amma ita bata guje wa taimakona ba. Wa razaqani Allahu azza wa jalla waladaha id haramani aulad an-nas, aulad an-nisa. Allah madaukakin sarki ya azurta ni da ƴaƴa da ita lokacin da ya haramta min ƴaƴa daga wasu mata ne, ma'ana ita ce uwar ƴaƴansa. Kun ga wannan shi ma ashe wani sirri ne na musamman da Nana Khadija radiyallahu anha Allah ya ni'imta ta da shi a rayuwar manzon Allah. Uwar ƴaƴansa ce, zaka yana girmama ta, yana ƙaunarta saboda wannan. Wannan a wannan fuska kenan. Nana Khadija mace ce wadda take mai tsananin da'a ga mijinta, ba ta bijirewa umarninsa, ba ta yi mai taurin kai, ba ta hawa dokin ƙememe idan ya ce ga yanda za a yi. Tsawon rayuwarta Nana Khadija ba ta sanya wa manzon Allah baƙin ciki ba, ba ta sanya shi a damuwa ba da har ya kai ga zai yi mata uquba a kai ko ya bijire mata ko kuma ya guje mata, saboda tsananin biyayyarta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan wata aka iya cewa to ai duk mata da yawa ma suna haka. Abinda nake so mu lura ko mu gane shine abubuwan da Nana Khadija take a kansu na irin ababen da za su iya sa mace ta ji ta shiga wani yanayi na ni fa ta musamman ce, ko ta yi rashin daidai ga mijinta, ko ta yi kaza ko ta yi kaza cikin abubuwa na waɗanda ba su kamata ba. To Nana Khadija ta tattara su. Daga ciki mace ce ta mai dukiya, wadda dukiyarta ta kai da ake buga misali da ita a cikin manyan jigajigan attajirai na garin Makka, amma ba ta raina miji ba duk da wannan dukiyar. Ba ta ce ni nake da shi dole ka bi ni ba, dole in yi maka yadda na ga dama, dole kaza dole kaza. Mace ce ɗaya dangi ne tsaftatacciyar nasaba, a ni ai gidanmu kaza, ka san dai inda ka ɗauko ni, babana shine wani shine kaza, ni ban da kaddara ma ne zai haɗa ni da irin abin da mata suke yi, ko sun ga su ƴan dangi ne sun fito daga wani nasab na musamman. Na Khadija radiyallahu anha ba ta yi kaza ba, ba ta ji cewa ni ina da ƴaƴa na ci gida na isa ba yanda na iya, dole a zauna da ni sai a raina miji saboda wannan irin yanda wasu iyayen gidan suke yi. In sun ga sun tara ƴaƴa, ƴaƴan mu sun girma, to kawai ta zama kadangaren bakin tulu a gurin miji, ba za a yi mai biyayya ba, ba za a girmama matsayinsa ba, ba za a yi kaza ba, kuma a haɗa kai da ƴaƴa a dinga kuntata mishi. Dan Allah mata da dama ba sa yin haka, suna yi, amma na Khadija ba ta yi haka. Za ka ku gani duk wasu dalilai da za su iya sa mace wataƙila ta kima miji biyayya, ta kima da'a, ta ki ganin girman sa, na Khadija ta hau kai, amma wannan ko guda ɗaya bai sa ta raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ta ki mai biyayya ba. Mace ce mai tsananin biyayya ga mijinta, mace ce wadda take ta siffanta da kamewa da tsarki a cikin mu'amalarta, a cikin ɗabi'unta. Ta fuskar mace ce mai kamun kai, wannan sifa ce wadda yake ana fito da ita fili a cikin sifofi na Nana Khadija radiyallahu anha, wanda tun a lokacin jahiliya ma fa ake mata sifa da at-tahira, daga cikin laƙabi da ake mata mai tsarki, saboda mace ce wadda ta kame mutuncinta sai ga mijin aurenta, ta kiyaye alfarmar aurenta. A irin wannan yanayi da Yake mujtama ne wanda jahiliya ita ce take kwasan kaso mafi rinjaye a wannan lokacin, amma ita tun gabanin zuwan musulunci ta kame kanta, ta riƙe mutuncinta, sai ya zamanto ta samu wannan laƙabi a cikin al'ummata na ganin girmanta da ake da darajarta da ake gani, duk da abin da take da shi na makamashin da zai iya sa ta kauce ta yi alfasha, amma bata aikata ba tun gabanin aurenta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa sai mu gane cikin sirri da Allah madaukakin sarki ya zaba mishi ita a matsayin mata, saboda mace ce mai tsarki, mace ce da ta san mutuncin kanta, mace ce wadda yake ta san ta kamata, ta mutunta ni'imar da Allah madaukakin sarki ya yi mata, ta san darajar kanta. Haka ya kamata mace musulma, macen aure musamman, ta kasance. Kar da mijinki ya aminta da ke, kar dan kina zuwa ofis, don kina harkar kasuwanci, shi kenan yau ke ce alaka da wancan namijin, gobe ke ce alaka da wannan, an jima kin yi waya da wannan, gobe wancan ya kira ki da tsakiyar dare, da safe wannan ya kira ki da sassafe, ba ki san alfarmar auren ki ba. Wannan ba daidai ba ne. Ki zamanto mai kamewa, gwargwadon buƙata, gwargwadon lalura ake mu'amala da maza. Ba wai kawai shi kenan ina aiki a ofis, wane ya zamo abokina, wane ya zamo kaza, cikin alaƙoƙin da ba su da tushe a addini. Ba wani aboki namiji a addini, babu shi. Wani abu ne da tasiri na turawan yamma ya sa ya samar da shi a cikin zamantakewar mu. Kuma wallahi mu sani ba daidai ba ne ba, kuma Allah madaukakin sarki zai tambaye mu akan wannan. Nana Khadija radiyallahu anha mace ce wadda take mai cikar hankali, wadda take mai dattako, wadda ta san ta kamata a cikin al'amuranta. Idan muka bibi waɗannan misalai da malamai suke kawowa da ma waɗansu waɗanda suke gabanin haka, za mu fahimci haka ƙarara a cikin al'amuranta. Ba ta da sauri da gaggawa gurin yanke hukunci. Duk abin da za ta yi za mu ga tsantsar hankali yana fitowa a cikin wannan al'amarin. Sanin ta kamata tana fitowa a cikin wannan al'amuran. Sanin menene ya kamata a sa a gurbin da ya kamata a saka shi yana fitowa cikin al'amarinta. To haka ake so mace ta zama, ki zamo mai cikar hankali. Kar ki ɗauka an ce na qisatu dinin wa aql shikenan mata mu ba mu da hankali ne. A'a, ba wai irin wannan hankalin ake magana ba da zaki fake domin ki ta shuka rashin kyautawa ki ce ai dama an ce mu masu raunin hankali ne. Ba haka ake nufi ba. Nana Khadija radiyallahu anha ta ba mu misali na irin hankalin da mace ya kamata a ce tana da shi, na sanin ta kamata a gidan aure, da sanin dattako, da kare mutuncin kai da kimar kai, da sanin yaya za a mu'amalanci miji. Kai hankalinta ya fito ta fili tun a lokacin da ta zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin miji. Dukiya ta kalla? Wani matsayi ta kalla? Me ta kalla? Nagarta. Lokacin da ba shi manzo ba, kyawawan halinsa da kyawawan ɗabi'unsa sai wa kanta tunani akan eh, wannan mutum ne da ya ci a zauna da shi, wannan miji ne da za a samu kwanciyar hankali da nutsuwa da shi, wannan miji ne da za a yi rayuwar aure rayuwa mai daɗi. Wannan hankali ne ko ba hankali ba ne? Hankali ne. So don haka haka ake so mace ta kasance mai kallon abin da yake na haƙiƙa, wanda yake yana nuna maslahar rayuwarta ita ce a gabanta. Sanin ta kamata, ba wai bai wa son zuciya ba, wai kawai ni a'a na ga wani ina son shi shikenan, ka ai wani kyakkyawa, ai wani mai kuɗi, ai wani kaza, cikin abin da yake ɗaukan hankalin ƴan mata yanzu. Ai wani yana da babban office, yana da katon gida ne a Zuge Gate, ko Alhaji wani ne yana zuwa Maka haji da umara duk shekara, yana zuwa Dubai, yana zuwa ina. Ba wannan ba ne abin kallo. Abin kallo shine ne kyawawan ɗabi'u, domin da su ne za a zauna da su ne. Idan miji yana da su to za a ji daɗin zamantakewar aure, za a fahimci juna, za a girmama juna, zai ga mutuncin ki, zai riƙe ki amana. Kuma san da yake kin sa kyakkyawan manufa a cikin al'amuran ki, to san da yake zaki samu kyakkyawan sakamako. Don manzo Allah ya ce innamal a'malu binniyat. Sani dai samun nasara a al'amura, kasance wasu an samu kyakkyawan sakamako ko haka san haka, yana tafe da niyyar da ta sa aka yi wannan al'amarin. Kuma maganar manzo Allah ba za ta faɗi kasa banza ba. In niyyar ki shine ki zaɓi nagartaccen miji wanda za a zauna lafiya, wanda za a yi kaza, wanda za a yi kaza, to sai ki ga Allah ya taimake ki akan wannan. Kin samu miji din wanda yake nagartacce, kuma Allah ya dubi zuciyarki, ya dubi manufarki, ya dubi kyakkyawan nufinki, sai ya sanya zamantakewar auren ta yi miki daɗi. So tari akan samu waɗanda watakila ana ganin cewa kai wancan ai ba abokiyar zaman wane bace ba, amma in aka yi auren nan da kyakkyawan manufa sai ki ga an zauna lafiya, an samu riba ta aure da iyaye da dangi, kai abokan arziki ma za su riƙa alfahari da wannan auren. Sayin da kuma so tari an samu auren da babu kyakkyawan manufa a kansa, babu tushe na ƙwarai, Abin da yake na kyale-kyalen duniya shi ya ɗau hankali a kansa aka ɗora, kuma sai auren ya kasa zuwa ko ina, ko kuma ko ya je ɗin ba za a rayu rayuwa mai daɗi a cikin auren ba, saboda babu kyakkyawan niyya, babu kyakkyawan manufa. Da haka yana daga cikin cikar hankalin mace shine ya zamanto duk abin da ta sa a gaba, musamman na abin da yake da alaƙa da auratayya ɗin, ta fuskar zaɓar abokin zaman karan kansa, ta fuskar gudanar da zamantakewar, ya zamanto ta sanya hankalinta gurin fifita abin da yake maslaha ne, gurin fifita abin da yake shine ya kamata, gurin fifita abin da yake daddako ne yi domin Allah, to sai a samu nasarar da ake so a samu a cikin zamantakewa ta aure. Nana Khadija radiyallahu anha mace ce wadda Allah madaukakin sarki ya azurta ta da tarin falaloli masu yawan gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata ta cikin mata waɗanda suke masu girman matsayi, barma ana sanya su a cewa waɗannan matan sun kammula, ma'ana sun cika, Allah ya azurta su da wasu falaloli na musamman a cikin rayuwa, wanda a cikin mata waɗannan ɗaiɗaiku ne. Ciki manzon Allah ya ce Maryam bintu Imran, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, Fatima bintu Muhammad, Asiya bintu Muzahim wa Khadija bintu Khuwailid. Kai ka san duk inda ka ji mace ta samu har an lissafa ta a cikin waɗanda suka cika, to lallai wannan mace ta zamanto cikakkiyar mace ta kowace fuska. Kar ki ɗauka a nan gurin ta gaza, a nan gurin ba daidai ba, a nan gurin kaza wani abu aka kalla. A'a, Allah madaukakin sarki ya azurta ta da yabo mai yawan gaske. Ya isa dalilin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai kaunaci na Khadija radiyallahu anha, kasantuwar Allah madaukakin sarki ya nuna matsayinta tun a duniya kuma tun tana raye. Hadisi ya inganta wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune, wanda Abi Hurairah ya rawaito shi, yake cewa Jibril ya zo mishi, yana zuwa mishi sai ya ce mishi ga Khadija nan tana tafe da kwano ko mazubi a tare da ita, wanda ta zo maka da wani abu a ciki, ko dai abinci ko abin sha ta kawo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce idan ta zo faqra alaiha salama min rabbiha, ka ce Allah madaukakin sarki yana gaishe ta. Akwai irin ta? Babu irin ta. Allah madaukakin sarki yana gaishe ta. Wa bashirha bi baitin fil janna, kai mata bishara da wani gida a aljanna. Wannan gidan min kasabin la sakhaba fihi wala nasab, wani gida ne na karau na musamman, wanda daga waje ana hango abin da ke ciki, daga ciki ana Kano abin da yake waje. Walwali ne a cikin wannan gidan da kayan alatu da ɗeba kewa, babu gajiya, babu wahala a cikin wannan gidan. Sakamakon ne imaninta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka a matsayinta na mace ta samu ƙarin wannan girman matsayi ɗin na musamman, saboda irin yadda ta taimaki manzon Allah, ta yi imani da shi, ta gaggata shi, ta kuma shiga cikin al'amuran da'awarsa, wanda ina tabbatar muku, ina ji a raina cewa har yanzu na Khadija radiyallahu anha ladanta bai yanke ba, saboda ta taimaki da'awar musulunci tun a farko, ta yanda da gudunmawarta da ita da ire-irenta irin su Sayyidina Abi Bakar radiyallahu anhu, wannan addini ya samu ƙarfafa tun a farkon sha'ani. Ɗan uwa, wannan kaɗan kenan daga cikin irin halaye da nagarta da Nana Khadija radiyallahu anha ta zauna da mijinta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallama da su, wanda nake kyauta da zaton lallai da duk wanda ya saurara zai san eh, ruwa baya tsami banza, ko da Hausawa ke cewa in ka ji ne ba banza ba. Wannan ƙauna da manzon Allah yake mata, wannan ambatanta da yake yi, wannan girmama duk abin da yake da alaka da ita da yake yi, wannan kaza wannan kaza, ba haka nan ta same shi a arha ba. Haka in kina so ki samu matsayi a gurin mijinki, kar ki ɗauka kaɗai wannan zallar soyayya ta ya ganki yana son ki kina burge shi ita ce za ta samu miki wannan matsayi. Dole mace za ta inganta matsayinta ne, ta sanya shi ya zamanto mai ƙarfi gwargwadon ɗabi'u da halaye da za ta nuna a gidan aurenta, gwargwadon yadda za ta sauke haƙƙoƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya mata, ya ɗora mata namijinta a kanta, gwargwadon yadda za ta taimaki mijinta, gwargwadon yadda za ta shiga cikin rayuwar shi ta fuskokin da yake sun kamata, gwargwadon yadda za ta ɗebe mai kewa a matsayinta na mace cikin abin da namiji yake da buƙatar su bi ɗabi'a a gurin mace. Kar ki zamanto sakariya, kar ki zamanto lusara, kar ki zamanto ki raina wani ɓangare kina ganin wannan ɓangaren bai kai ba, wannan ɓangaren shi zan ba kaɗai muhimmanci. Ku ga yadda Nana Khadija ta yi fice a bangarori daban-daban. Abin da na manta ban nuna mana ba a wannan hadisi da Jibril ya zo da wannan bishara, hidima ba take cikin yi wa manzon Allah.
Ta tawo ka mai abinci, tana tafi da kwano a hannunta. A wannan dukiyar da take da ita, bata ce yan aiki ku ka mai gani ina zaune, ke ku zubo wa Alhaji abinci, kina zaune kin harɗe ke hajiyar sama, ba ki wa miji hidima ba. Hidima ake yi wa miji, abin da ya shafe shi dagewa ake a kai a tsaya a yi irin yadda iyayenmu da kakanninmu nan suke yi, a girmama abin da duk yake da alaka da miji. Ba ta yadda wata ta sa mata hannu a hidimar miji ba. Abincin miji na musamman ne, kwanukan miji na musamman ne, komai namiji tsayawa mace take yi ta dage ta yi shi domin tana jin cewa ibada take yi, ba wai tana yi ba ne ba kawai haka, tana yi domin neman yardar Allah Maɗaukakin sarki, domin bin umarninsa ne. Da irin waɗannan sifofi ne mace take samun fice da zarra a gurin mijinta, wallahi azim, sama da wasu abubuwa da muke gani na kyale-kyale a zamani, sama da wasu abubuwa da zaka ga muna mai da hankali a kansu kacokan muna mantawa da irin wannan. Ba na sukar cewa akwai wasu abubuwa da mace za ta yi riko da su na ƙara ma wa rayuwa armashi domin ta ƙara samun fada a gurin mijinta, amma fa mu sani waɗannan ba sa tasiri su kaɗai, sai an ɗora su akan wannan. Waɗannan kwalliya ce da ƙyale-ƙyale, kuma su ma ba a bar su a baya ba matan manzon Allah kan wannan. Yanzu ba a nan muka buga misali ta ba ma wa ƴarta sarƙa ba, ta yi ado da sarƙar, kuma ta ba wa ƴarta ce ke ma je ki sa sarƙa ki wa miji ado. Ashe suna kwalliya, suna ɗebe wa mazajen su kewa akan abin da namiji yake so ya gani daga mace na kwalliya da ƙawatawa da ɗebe da kashe ƙwarƙwatar ido. Ba wai zaune yanki ke mai addini ce, ke mai biyayya ce, ki ɗauka wani ki zauna wata tabar gabuza a gida shi ne ke kin san kanki, ko ki ce ke ba za ki kwalliya ba, ke ba za ki kaza ba, haka suke ba. Suna yin kwalliya su ɗebe ma wa mazajen su kewa. Gashi nan mun gani yanzu yadda Nana Khadija radiyallahu anha sai to haka ya kamata a ce mata mun mai da hankali akai, bibiyar sirar waɗannan bayan Allah da ɗaukan darussa daga ciki da kuma sanyawa a cikin rayuwarmu. Wallahi ita ce hanya ta farko wadda yake za mu samu rayuwa mai daɗi, za mu samu ayyuka na rabota a ciki. Amma mun ɗauka cewa abin da zamani ya zo da shi, abin da turawa suka zo da shi, abin da waɗanda ga sunan muna gani ba wata fahimta suke da shi ta addini ba, kai ta rayuwar ma ba rabo suke da shi ba, sai wani Hausa ɗaya turanci biyar, su muka ɗauka za su gaya mana ya za mu zauna a gidajen mazajen mu, to dole a samu matsala. Irin yadda za ki gani yanzu a social media ɗin nan, mata, musamman matasan mata, yaran mata, mun kalkata gurin waɗannan, su suke burge su, gare su suke kai kukansu, neman shawara a gurin su suke, wasu za su gaya musu ya za su yi rayuwa ta addini, bayan mu ba a ga addinin a zahiri a tare da su ba, ba a ga mu'amala ta alkhairi a tare da su ba. Wasu ma auren su ma ya gagare su, sun gagara nutsuwa su zauna su yi biyayya a mazajen, saboda sun ɗauka cewa what man can do, man can do better. Suna ganin su kafaɗa da kafaɗa suke da mazan, suna ganin irin abin da Hausa ake cewa kai mun kankara in maka na ice. Irin waɗannan matan wasu aka ɗauka za su ce ga yanda za a zauna aure kuma auren ya zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Dole mu koma nan, domin waɗannan su ne iyayenmu, kuma duk ɗa na gari da wa yake alfahari? Iyayensa. Duk ya ta ƙwarai abin da take so shine ta kwaikwayi halin iyayenta na ƙwarai. Wallahi yanda ɗaya daga cikin magabata yake cewa ƙarshen wannan al'umma ba zai gyaru ba sai da abin da ya gyara ne farkonta. Duk inda muke so rayuwar aure ta inganta ake cikin wannan wai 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 din a yanzu da kin zauna da mata kamar jira mace take yi, damuwa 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 damuwa. Bayan muna da magani a gonar yaro, mun cattata kanmu, mun hana kanmu nutsuwa, muna ta tafiya can wuri da nisa, bayan ga al'amura nan waɗanda yake in muka yi riko da su za mu samu sauƙi a cikin rayuwarmu, za mu rayuwa rayuwa ta kwanciyar hankali a cikin addininmu, a cikin koyarwa ta sunnan manzon Allah, a cikin sira ta nagartattun matayensa, sira ta nagartattun mata waɗanda suka biyo bayan su. Amma duk mun manta da wannan, mun shiga shi sa muka shiga hali na ɗimuwa, rayuwar auren ta daina daɗi, aka kasa samun aminci, aka samun kaza, saboda mun manta da wannan koyarwa. Abin da dai nake so in ce shine mafita, dukkanin mafita tana a cikin addinin musulunci, tana a cikin koyarwarsa, tana a cikin alkur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ga duk wanda take so rayuwar aurenta ta yi daɗi, to ta koma irin waɗannan gurabe domin zaƙulo abin da malamai suka riga da suka yi mana aikinsa, suka rubuce mana da shi. Ya rage kawai mu karanta mu sanya a cikin rayuwarmu domin mu samu mu tsira da rayuwar aure wadda take mai daɗi, mu bar kyakkyawan ambato, mu bar ƴaƴaye nagartattu wanda za su ringa bin mu da addu'a ko da bayan babu mu, kuma mu haɗu da Allah Maɗaukakin sarki lafiya da ganin kyakkyawan sakamako Sakamakon aikin da muka aikata, sai Allah ya mana sakayya da mafi alkhairi da abin da muka aikata na alkhairi. Ina fatan abin da na faɗa ɗin nan na a taƙaice, Allah Maɗaukakin sarki da ya sanya albarka a cikinsa, ya sa mu amfana baki ɗaya da amaran nan da waɗanda suke cikin gida da ma 'yan muna fata duka. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu amfana da abin da na faɗa na daidai, abin da.